إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina ƙara jaddada godiya ta zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon halartar wannan wuri ba don komai ba sai don taya ɗalibanmu, 'ya'yanmu waɗanda Allah ya musu arziki da haddace Alƙur'ani mai girma. Yanda Allah ya ba mu iko muka halarci wannan taro, ina roƙon Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan baki ɗaya. Allah ka amfanar da mu, ka kuma amfanar da dukkan musulmai a duk inda suke a faɗin duniya baki ɗaya. Waɗannan yara muna roƙon Allah ka sa wannan Alƙur'ani da suka haddace ya zama abin alkhairi da alfahari a gare su tun a nan duniya har zuwa ranar alkiyama. Muna roƙon Allah, Allah ka sa ya zama dalilin samun tsira a gare mu da kuma su yaran da iyaye a ranar gobe alkiyama. Amin. Bayan haka, a taƙaice wannan makaranta an fara ta ne daga sanda aka fara ta zuwa yanzu shekara ta 12 da farawa. A cikin waɗannan shekaru 12, farkon wannan makaranta mun fara ta da ɗalibai ne guda 40, kuma mun fara karatu a cikin gida. Tafiya tafiya, cikin yardar Allah muka samu dama muka fito waje, muka samu hayar wani gida muka shiga muka ci gaba da karatu. Cikin yardar Allah ana yi ana yi har wannan makaranta Allah ba ta iko ta sai fili, kuma ta zo ta gina, ta zo ta tare ciki, wanda shine wannan da muke kallo a gaba daga gabas. An gina, yanzu haka muna da azuzuwa guda 15 da ofisoshi guda uku. Cikin yardar Allah, Allah ya kawo muka zo muka tare ciki aka ci gaba da karatu. Sannan a taƙaice kenan, yanzu kuma makaranta tana da ɗalibai da yawa. Allah ya mata ya musu albarka, amin. Sai nasarori da makarantar ta samu na daga ciki, a kowace shekara tun daga sanda aka buɗe ta zuwa yanzu, ɗalibai kullum ƙaruwa suke yi, ba su tsaya yadda suke ba kuma ba su ragu ba. Wana da cikin nasarar da makarantar take samu. Sannan na daga cikin nasarar da makarantar da take riskanta shine ƙarin wato mahaddata, wanda dama shine abin da ake makarantar ke son ta riƙa cimma a dalilin buɗe ta, shine yaye mahaddata Alƙur'ani. Wannan yaye mun yi so uku, yanzu wannan na huɗu ne. Daga sanda muka fara zuwa waɗannan ɗaliban da ake kallo a gaba, mun yi ma ɗalibai 99 sauka ta hadda Alƙur'ani. Allah ya yi albarka. Na daga cikin nasarar da wannan makaranta take samu ta samu shine samun a shiga musabaka ta karatun Alƙur'ani da makarantar ke yi. To ko a wannan shekarar ma makarantar ta shiga, cikin yardar Allah ta je ta yi ta local government, kuma mun samu wakilci inda Muka samu wakilci na ɗalibai guda uku waɗanda muka tafi ta zone. Da muka je ta zone kuma muka yi nan ma muka samu wakilci na wucewa jiha. Sannan muka je jiha muka kwana 4 a can. A can kuma muka samu ɗaliban namu suka yi na biyar, ɗaya kuma ya na huɗu a ta jiha. Sannan yana daga cikin nasarori da makarantar ta samu shine wato bayan waɗannan ɗalibai sun sami hadda Alƙur'ani, to a cikinsu kuma akwai ɗaliban da suka rubuta Alƙur'ani wanda ba a taɓa samun wannan ba. Sun rubuta ƙur'ani tun daga Fatiha har zuwa Nasi, sun kwafe sun rubuta shi. Mun samu ɗalibai guda 9 waɗanda suka yi wannan aiki. Daga cikinsu akwai Nuruddin Ahmad Mai Kwando, akwai Halimatu Mu'awiya, akwai Aisha Mustapha, wato wanda ake malakabi da cewa a Kwarwa, akwai kuma Aliyu Abdullahi Bala, akwai Khadija Tahiru, akwai Ahmad Junaidu Babawo, akwai Firdausi Adam Ɗan Kanjiba, akwai Nusaiba Ibrahim Magaji Mai Niƙa Ɗanja, akwai Amina Aliyu Yaro. Waɗannan su ne ɗaliban da Allah ya ma fatahi da rubuta Alƙur'ani gaba ɗayan shi. Wannan da cikin nasara da makarantar ta samu a wannan shekara wanda ba a taɓa samun wannan ba. Sannan na daga cikin nasara wanda makarantar ke samu a har kawo yanzu, a yanzu haka makarantar tana da ɗalibai waɗanda ta ɗauka wato marayu, ta ɗauke su kyauta. Tana da marayu guda 56 waɗanda kyauta makaranta ta ɗauke su, ba a ansa komai, su 56. Sannan akwai nasara da makaranta ta samu ta ɓangaren al'umma na gari. Akan samu wasu su zo su ba da dama su ce za su ɗauki nauyin marayu a cikin wannan makaranta, tunda an ji tana ɗaukar kujera marayu kyauta. To wannan shekaran ma mun samu waɗanda suka zo da wannan. Na daga ciki, ba sai mun faɗa duka ba, na daga ciki wanda ya zo ya ɗauki nauyin marayu guda 6 a wannan shekarar kenan da muka fara. Bayan shi kuma akwai wasu, shine Alhaji Magaji Alheri Bread. Waɗannan marayu da ya ɗauka guda 6 sadaka, ya biya kuɗin rijistar su da kuma kuɗin tam na shekara guda cicif. Allah ya mishi albarka kuma Allah ya yawaita mana irinsu, amin. Sannan abu na gaba akwai matsalolin da makaranta kan ɗan fuskanta shine na daga ciki na farko abinda makarantar ta kan ɗan fuskanta tsakaninta da iyayen ɗalibai shine wato lokacin da wani hukunci ya ratsa tsakanin malami da ɗalibi, sai ka ji mun samu rashin fahimtuwa tsakaninmu da iyaye wasu daga ciki. An zo makaranta ana tuhuman malami, ko ma ka ji ni ake tuhuma ba malamin ba. Kuma wannan abin ya yi yawa sosai, ya kai ashaddu, wanda a yadda muke kallo muna da alaƙa tsakaninmu da iyayen ɗalibai da kuma su ɗaliban, tahiya ce ta gaba ɗaya. Dole ne ana so a cimma abin da ake so a cimma, iyaye sai sun ba da haɗin kai, malamai su ba da, su ma ɗaliban su ba da haɗin kansu, da haka za a samu a kai inda ake so a kai. Kuma kun san wannan hidimar ba ta yiwa dole he da discipline, dole he da discipline. Da yawa daga cikin iyaye wannan discipline ɗin shi suka gano a makarantar suka kawo 'ya'yansu, wanda kuma idan da mun yi wasa da shi wallahi da wani labarin ake yi yanzu ba wannan ba. To wannan abin ya yi tsawo sosai, wanda za ka iske har ana samun iyayen da ni ɗinnan suna zagina kuma fuska da fuska, ba wai saƙo ba, saboda an bugi ɗansu an yi mai hukunci kan wani laifi da yi. To kun ga wanda muna kallon yana da kyau a fahimci juna, mu gane cewa duka yaran nan wallahi muna yi ne don mu ga sun zama nagari, Daga rayuwarsu ta ƙananu har zuwa girma har zuwa tsufa, ba mu da abin da nihin da ya wuce wannan a kansu. Saboda haka mu iyayensu ne kamar yadda kuke iyayensu, muna tarayya da su fiye da yadda kuke tarayya da su a cikin gida. Saboda haka muna neman haɗin kai na iyaye don girman Allah a riƙa kau da kai akan irin wannan. Dukkan malaman da ke makarantar nan akwai 'ya'yansu a ciki, kuma wallahi ku tambayi 'ya'yanku yadda kowane malami ke hukunta ɗan shi idan ya faɗo cikin laifi, wallahi baya hukunta wanda ba nashi ba kamar yadda yake ma ɗan shi. Ba wai ina nihin dan bai son wancan ba, a'a, zai yi ma ɗan shi hukuncin da ya ma zarce abin da ya yi ma ɗan wani, dan 'ya'yan su gane cewa ba san kai bai mai muke yi. Akwai wannan, ku tambayi 'ya'yanku za ku ji wallahi. Saboda haka da mu da ku da su, fatan mu wallahi mu haɗu da alkhairi duniyan mu da lahiran mu. Allah ya taimake mu. Sai matsala ta biyu wadda muka ɗan fuskanta ita ce yawan makara da fashi. Yawan makara da fashi da ƙarancin kula daga ƙarancin kula daga abin da ɗalibai suke yi a makaranta. Yawan makara da fashi da ƙarancin kula da abin da ɗalibai suke yi a makaranta ta ɓangaren iyayensu. Za ka ga ɗa ya zo yana ta abu, yana ta karatu, yana ta karatu, muna jin daɗi, muna kallo yana da ƙoƙari. To amma da wani abu ya haɗa mu tsakaninmu da iyayen shi muka tuntuɓa yaya, sai mu fahimci irin bayanin da baba zai mana ko mahaifiya, sai mu fahimci ai ba su ma san kwalitin karatun ɗan nasu ba. To irin wannan kuma abu ne wanda yake ƙara ma 'ya'yan ƙwarin gwiwa wajen dagewa da karatun. Saboda haka muna roƙon iyaye da cewa don Allah a mai da hankali akan wannan, a riƙa yi musu ko wata kyauta ce, a ta riƙa shiga tsakani. Yaro zai gane eh lallai baba haƙiƙa da gaske yake yana so in haddace alƙur'anin nan, kuma yana kula da ni. Allah ka taimake mu. Sannan wajen makara ma don Allah iyaye su ƙara lura kuma a kiyaye. Haka nan fashi shi ma don Allah a tsare mana wannan, ya zama an samu ƙarancin shi ba kamar yadda yake yayi yawa ba. Sannan akwai matsala kuma da makaranta ke fuskanta, shine ɓangaren biyan kuɗin makaranta. Da zaran tam ya zo an yi hutu za a dawo, shine ake dawowa da kuɗin makaranta. Amma sai a dawo kaga babu kuɗin makarantar nan, ba a dawo da su ba. Kuma muna da ƙa'ida wadda muke ɗagawa zuwa tsawon wata guda da dawowa, sannan mu ce a ba da kuɗin makaranta ko kuma wani hukunci ya biyo baya akan wanda bai biya kuɗin makaranta ba. Amma dai a haka sai ka ga wannan buƙata ta kasa samuwa. Wanda makarantar nan tana da malamai guda 20. Akwai lokacin da wallahi makaranta albashin sai dai ta yi da aljihunta. Ga makaranta da ɗalibai, amma ba ta iya biyan albashi a kan kari. To kun ga wannan a yanda ake kallon makarantar da ɗalibai, in aka yi kace za a samu wannan sai a yi maka gaddama a ce ba zai yiwu ba. To muke ciki muke yi, saboda haka iyaye kun ji. Kuma wannan yana daga cikin abin da ke ƙara sa ma yaran rauni wajen mai da hankali akan abin da aka turo su su koya. Ko ba komai jiran da aka ci yaro koma gida, to karatun ma ba tsayawa zami ba, mun ci gaba da yi. Kun ga duk abin da yaro ya rasa magana ce ta hadda, babu yanda zai yi ya zo da shi yadda ya kamata. To matsalar kun ga ta zo daga ɓangaren iyaye. Saboda haka a wannan bagire muna roƙon a iyaye cewa don Allah a ƙara ƙaimi akan yadda ake yi wajen biyan kuɗin makaranta don a guje ma waccan matsalar da rauni da ake sabbaba ma ɗaliban namu. Allah ya ba da iko, amin. A taƙaice sai kuma abin da makarantar ta tasa a gaba. Wannan makaranta ta abin da ta sa a gaba shine shirye-shiryenta na buɗe makarantar kwana, wato boarding. A cikin wannan shirye-shiryen da makarantar ta tasa a gaba, har ta sai fili wanda Za ta gina don yin wancan a makarantar kwana ɗin. Sannan ita wannan makarantar kwana a taƙaice za a yi ta ne tsawon shekara ɗaya. Yaro insha Allahu ko yarinya ta haddace Alƙur'ani gyam-gyam insha Allahu. Wani tsari za mu bi shine ɗaliban da za mu riƙa ɗauka waɗanda muke sa ran a cikin shekara ɗaya za su yi hadda nagartatta, su ne ɗaliban da suka yi sauka kuma suka san baƙi, kuma za su iya karanta Alƙur'ani daga bango zuwa bango da littafi. To irin waɗannan ɗaliban su ne za mu ɗauka, su ne muke sa rai insha Allahu in dai ɗalibi ya haɗa waɗannan abubuwan, to insha Allahu shekara guda to za mu samu wancan abin da muke fata, wato na haddace Alƙur'ani hadda mai kyau insha Allahu. Kenan shekara ɗaya muke so ɗalibi iyayen shi su bamu ya zo ya yi da mu tare a cikin makaranta. Waɗannan kuma muna son ɗalibin da ya haɗa shekarun da zai iya yi ma kanshi komai, abin da ya shafi wanka, wanki, tsarkake jiki da sauransu. Sannan makarantar kuma ba za a riƙa yin girki a ciki ba. Daga gida iyaye za su riƙa kawo ma ɗalibai abinci, wanda duk makaranta ta shirya lokutan da za a riƙa zuwa da waɗannan da abinci na ɗaliban nan insha Allah ta shirya. Bayan nan kuma makarantar tana son ta ci gaba da wannan program akan ɗaliban da suka gama wani ɓangare na karatun zamani. Kila ɗalibi ya gama firamare, kafin ya tafi sakandare, idan yana da wancan abubuwan da muka faɗa, to zai zo ya ba mu shekara ɗaya. Idan ya zo ya gama shekara ɗaya shi, in Allah da ya haddace Alƙur'anin shi, sai ya koma ya ci gaba da sakandaren shi. Ko kuma ƙila ya gama ƙaramar sakandare, kafin ya tafi babban sakandare, sai ya ba mu shekara ɗaya ya zo ya haddace Alƙur'ani insha Allahu, sai ya koma ya ci gaba da sakandaren shi babba. Ko kuma ya gama sakandare babba, kafin ya tafi higher institution, ya ba mu shekara ɗaya ko ta ba mu, ta zo mu zauna da ita ko da shi tsawon shekara ɗaya. Idan ya haddace Alƙur'anin, sai a koma a ci gaba da karatu insha Allah. Allah ya sanya albarka. Alƙur'ani dai shine jagora kuma shine gaba a dukkan ilmummuka. In ka samu Alƙur'ani ka haddace shi, to sauran abubuwa za ka gansu kamar wasa da yadda Allah. Allah ka taimake mu. Sannan wannan makaranta a cikin wannan shirye-shirye da take yi na buɗe wannan makarantar kwana, akwai abin da take neman taimako a wurin al'umma gaba ɗaya, tun daga iyayen ɗalibai masu sauka da sauran manyan baƙi da sauran masu ji da gani da duk inda wannan neman taimako namu ya kai. Muna nema a taimaka mana fi sabilillahi. Abinda muke neman taimako a kai shine a gina mana gurin kwanan ɗalibai guda biyu, na maza ɗaya na mata ɗaya, shine hostel, da kuma ɗakunan kwanan malamai guda biyu, da kuma banɗaki guda uku. Wannan shine abinda wannan makaranta take neman taimako a wurin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa ya saka jarin shi, jarin da baya yankewa. Allah ka bada ikon taimakawa. Sannan idan an buɗe wannan boarding, insha Allah, a cikin shirye-shiryen da muka yi, ni wanda Allah ya ba shugabancin wannan makaranta, ina daga cikin malaman da za su riƙa kwana tare da waɗannan ɗaliban a cikin wannan makarantar insha Allah, don a sama abin da ya kamata ne ya zama ana fidda abin da ake fata insha Allah. Ubangiji Allah ya taimake mu. Sannan wannan boarding ba ta tsaya kan ɗalibanmu wai na nan makarantar mu kaɗai ba, a'a, duka Duk wanda yake da irin waɗancan abubuwan, to ƙofa buɗe take, ya zo ya sai fom, za mu mishi interview mu ji in ya sami abubuwan can da muka ce, to insha Allah za a bashi admission, ya zo kuma a ci gaba da karatu idan lokaci ya yi insha Allah. In Allah ya so ya yarda, wannan makaranta za ta fara sai da fom na neman shiga wannan makaranta ta kwana a yau a cikin wannan taron insha Allah. Idan lokaci ya yi, mai sanarwa zai sanar an buɗe sai da fom ɗin da kuma kuɗin fom ɗin insha Allah a yau ɗin nan. Allah ka taimake mu, Allah ka sanya albarka. To da wannan nake cewa a Ubangiji Allah ya shige mana gaba a cikin dukkan al'amuranmu na rayuwa da kaiwa da komowarmu. Ya Allah, ka sa su zama karɓaɓɓu a wurinka. Allah, ka kare mu daga dukkan sharrin shaiɗanin aljanu da kuma shaiɗanin mutane. Allah, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa mu gama lafiya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.